Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abale, ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Jikina a sanyaye na ce, haka ne baba. Allah shi ne abin godiya kuma addu'a ba za mu daina yi masa ba, tunda shi ne sanadiya, kuma shi ne ya taimake ka. Wannan shi ne abin da muka ci gaba da tattaunawa ni da mahaifina har zuwa lokacin da muka isa ya zuwa sashenmu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 16. Kwana biyu kyara da hantara ne a tsakanina ni da shi, komai na yi masa bana yi masa gwaninta. Magana kuwa sai na yi masa har sau 5 bai bani amsa ɗaya ba. Haka dai na ci gaba da haƙuri da halinsa ina ƙoƙarin ganin na sauke nauyin da ke kaina. A tsakanin kwana biyun nan zuwa 4, duk abin da zan girka masa na ci ko na sha, baya ko kallon dining table ɗin, barantana ma har ya zauna ya ci. Yanda na ajiye abincin haka zan zo na ɗauke shi. Ganin kamar asarar ta yi yawa ya sa na yanke shawarar samun sa mu yi magana da shi. Idan baya buƙata to sai na daina dafawa, ni ma kaina na daina wahalar da kaina da kuma asarar abincin da ake yi. Gurin da yake hutawa na je na same shi na tsugunna gwiwoyina har ƙasa kamar yadda na saba. Na ce ranka shi daɗe, barka da hutawa. Tamkar ina magana da dutse bai bani amsa ba. Ɗagowa ne na kalle shi, zuciyata na cike da wani mugun bala'yayyen ƙunci. A gaskiyar magana na fara gajiya da wannan wulaƙancin nasa. Hankalinsa na kan wayarsa yana ta famar latsa-latse. Ƙoƙarin danne damuwar da take damuna na yi, na ce dama na so mu yi magana da kai ta fahimta ne. Ina satar kallonsa ta ƙasan idanuna na ga yayi mani wani wawan kallo. Na ci gaba da cewa, dama ina so na yi magana ne game da abincin da nake hidimar girka maka safe da rana da kuma dare. Idan baka da buƙatar abincin, to ina ganin kamar ya kamata a daina girkawa, saboda a daina asarar abincin ana zubarwa. Zamansa ya gyara ya yi irin zamansu na sarauta. Hannuwansa da ke ɗauke da zoben azurfa ya ɗora a kan gwiwoyinsa, ya tsira min idanu yana kallona. Kasa kallonsa na yi a yanayin don ganin yadda ya ƙara wani kwarjini. Gashi ya ƙara cika min ido. Hakika zaman da ya yi matuƙar yi masa kyau sosai, ya cancanci a kira shi sarki. Ba kawai Yarima ya kamata a kira shi ba domin komai nashi cikin mulki da gadara da isa da kuma nuna muskilanci yake yi. Ke ce kika ajiye abincin gidan da kike wannan maganar? Maganarsa ta yi matuƙar bani mamaki sosai, na ce masa a'a ba ni bace na ajiye. Ni a nufi na ɓarnar abincin da ake yi ta yi yawa saboda na safe haka yake tarar da na rana, haka kuma na rana yake tarar da na dare. Matsalar shine wani zubin lalacewa abincin yake yi, sai dai na zubar ko kuma na baiwa dabbobi. Ki ci gaba da aikinki, bana buƙatar ki huta, ya faɗa tare da tsira min idanu, yana so ya tabbatar min da maganarsa. Ina so ka faɗa min dalilin ka na yanke wannan hukuncin. Ya za a yi kai ba cin abinci kake ba, kuma ka sa na riƙa girkawa ana zubarwa? Wannan ai almubazzaranci ne da kuma izgilanci. Gaura min wani wawan mari yayi yana huci ya ce da ni, ko da yaushe kina yawan faɗin wannan maganar a kaina saboda kin raina ni ko? Yana nuna ni da hannu yake wannan maganar. Ɗauke kaina na yi daga saitin fuskarsa na sunkuyar da kaina ƙasa hannuna dafe da kumatuna. Wallahi duk sanda kika sake jifana da kalmar izgilanci sai na baki mamaki. Na lura da ke kwata-kwata baki shakkar ki faɗa min kowace magana.
Ko don saboda kin ga na nuna miki ina sha'awarki shi yasa kika raina ni ko? Shi ne abin da yasa kike tunanin wani abu ko? Ɗago kaina na yi raina a ɓace na ce masa, Allah ya baka haƙuri idan furcina ya ɓata maka rai. Ina so na tunasar da kai abin da ka sani ne ka manta, ko kuma in ce ka take saboda giyar mulki tana ɗaukan ka. Ranka shi daɗe, kai mutum ne mai girman kai gami da isgilanci akan komai. Alhalin kai ɗin ba komai ba ne a gurin Allah. Ina so na tunasar da kai cewa waɗannan ɗabi'un da kake yi za su nisanta ka daga rahamar Ubangiji. Hawayen da nake maƙalewa ne suka yi ƙoƙarin zubowa daga cikin idanuna. Tashi ki bani guri, kalmar da ya faɗa kenan cikin ɓacin rai. Miƙewa na yi a natse na sunkuyar da kaina cikin natsuwa da girmamawa. Na ce masa, a gafarce ni idan maganar da na yi ta ɓata maka rai. Ba tare da ya ce min komai ba ya sunkuyar da kansa ya zuwa ƙasa. Miƙewa na yi da sauri na bar gurin, na nufi sashin mahaifiyarsa. Wato ina nufin mahaifiyarsa Fulani. Zuwa ne na shaida mata dukkanin abin da yake faruwa. Domin kamar ita ce ta ɗauke ni aiki, ta bani amanarsa, yana da kyau dukkanin wani abu da yake faruwa ta sani. Saboda kada wani abu makamancin abin da ya faru a baya ya sake faruwa, a zo ana tuhumata da wani laifi na daban. A tsakanin kwanaki 5 ɗin nan ba ni da masaniyar inda yake cin abinci na safe da rana da kuma na dare. To idan ma a gurinta dai yake cin abinci, yana da kyau na sani. Tunda hakan na iya sawa hankalina ya kwanta. Ina gurfane a gabanta nake shaida mata dukkanin abin da yake faruwa. A da tana kishingiɗe a kan shimfiɗarta, amma sai na ga ta yi saurin miƙewa zaune a daidai lokacin da take tambaya ta. Sumayya, kika ce babana iya kwana 5 baya cin abincin da kike girkawa? Na ce mata ƙwarai kuwa ranki shi daɗe. Ganin kwanakin suna ƙara yawa ne na ce to ya kamata na shaida miki. A ina babana yake cin abinci? Ta faɗa tana kallona, na ce wallahi ranki daɗe ban sani ba. A jera zuciya ta sauke ta ce da ni, miƙo min wayata ga ta nan. Da sauri na ɗauko wayar na miƙa mata. Lambarsa ta shiga kira ya ɗaga, ina ji yana gaishe ta bata amsa ba. Ta ce masa kai sauri ka zo sashe na, ina son ganinka. Tana gama maganar ta kashe wayarta. Ta ce Sumayya, ki je ki ci gaba da aikinki. Ki ci gaba da girka masa abinci shine aikinki. Duk sanda kika girka masa abinci bai ci ba, ki shaida masa cewa kin gama girkin abinci, idan bai ci ba ki zo ki shaida min. Na ce mata to ranki shi daɗe, insha Allahu zan bi umarninki. Ta ce da ni tashi ki je, Allah ya miki albarka. Cikin farin ciki na amsa da amin ranki shi daɗe, ina matuƙar godiya. Raina fari tas cikin farin ciki na bar sashen nata. Ɓangarenmu na nufa domin na yi shirye-shiryen tafiya zuwa gurin karatu. Sab na shirya na fito cikin hijabi fari tas da jakata ta littattafan makaranta a hannuna. Na zo zan fita, babana yana kwance a kan katifa. Bacci na so ya ɗauke shi, na ce masa, baba ka yi bacci ne? Da sauri ya miƙe zaune yana faɗin yana dai so ya ɗauke ni. Dama ke nake jira ki shirya. Mu fita tare da ke, ina so yau zan shiga gurin dawaki na duba su. Na ce masa baba na so ka zauna ka sake samun ƙwarin jikinka. Dawakai lafiya lau suke, babu abin da ya same su. Ya ce Sumayya, zaman nan ya ishe ni. Wace lafiya kuma ake so na samu bayan wannan? Sumayya, ina so na koma bakin aikina. Na ce to shikenan baba, amma ni dai na so a ce ka ƙara samun wartsakewa kafin ka koma bakin aiki. Miƙewa yana dariya ya ce da ni, Sumayya, zaman gida sai mata, idan kika ga namiji ya zauna a gida to dole ce ta zaunar da shi. Kamar ni da na zauna rashin lafiya ce ta zaunar da ni, ta hana ni gudanar da dukkanin harkokina. Murmushi na yi na ce haka ne baba. To tunda tambaya ba ta nan ya kamata mu sawa ƙofar kwaɗo. Ya ce eh hakan ya yi daidai. Maza ki ɗauko kwaɗo ki sa a ƙofar.
Insha Allahu ni ma kafin ta dawo daga gurin aikin nasu na dawo. Kwaɗo na ɗauko muka fito a tare muna fira. Muka rufe ƙofar muka fito muna tafiya. Na bashi makullin ƙofar ya sanya a jihun rigarsa. Tafe muke muna hira ni da shi dab da inda za mu rabu da ni da shi. Kowa ya kama hanyar inda ya dosa. Lantana ta tari gabanmu. A duk sanda zan ga Lantana to sai gabana ya faɗi, domin mafi yawanci saƙon da za ta faɗa ba na alkhairi ba ne. Sumayya, ki je can ɓangaren mai girma Ciroma. Gimbiya Lawisa tana son ganin ki. Na kalle ta da faɗin, Lantana, kin dai ga shirina da na yanzu ko? To zan shiga gurin karatu ne, sai dai ko in na fito. Kin ga Sumayya, ba ni za ki faɗawa wannan maganar ba, ita wadda ta aiko ni ita ya kamata ki faɗawa. Ni dai na riga na cika umarni na shaida miki, kuma ko da kin ƙi zuwa ni dai zan tabbatar mata da cewa na shaida miki. Saƙonta ya iske ki, abin da zan gaya mata kenan. Zan yi magana kenan mahaifina ya katse ni tare da duban Lantana a tsanake, ki je ki ce mata tana zuwa, ga ta nan zuwa. Lantana ta bar gurin da sauri. Cikin kulawa ya dube ni tare da faɗin, Sumayya, duk wani uzuri naki to ya biyo bayan na masarauta. Kiran da Gimbiya Lawisa ta yi miki a yanzu ya fi uzurin da kike shirin gabatarwa yanzu. Sumayya, na sha faɗa miki cewa baki da wani gata da ya wuce wannan masarautar. Gaba ɗaya iyayenmu da kakanninmu a wannan masarauta aka haife su. Tasowa kawai muka yi muka gamu a cikin wannan masarauta. Wannan masarauta da kike gani tsohuwar masarauta ce mai ɗimbin tarihi. Iyayenmu da kakanninmu sun bi umarnin wannan masarauta har suka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fatan ni da ke da mahaifiyarki mu ma mu yi kamar inda magabatanmu suka yi, mu bi umarnin masarauta har Allah ya sa mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka Sumayya, ki bi umarnin masarauta ki je kiran da ake miki. Ajiyar zuciya na sauke jiki a sanyaye ina kallonsa. Na ce masa, Baba, na je kana faɗin in bi umarnin masarauta. Dama akwai wata magana da nake so zan yi maka. Ya ce da ni, to Sumayya, ina sauraron ki. Na ce masa, Baba, idan ya kasance wani umarnin ya saɓa wa dokar Ubangiji fa, shin har da shi zan bi? Girgiza kansa ya ce da ni, a'a Sumayya, ban umarce ki akan ki saɓa wa Ubangiji ba. Duk wani umarni da ya kasance na saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki ne, to ina umartar ki ki nesanta kanki da shi. Na ce to alhamdulillahi baba, bari na yi sauri na je na ji kiran da take min. Cikin tausayi irin na iyaye da girmamawa ya ce, to ‘yar arziki, Allah yi miki albarka. Amin na amsa masa da shi na bar gurin cikin sauri. Lawi bai bar gurin ba har sai da ya daina hango diyar tasa ya tabbatar ta tafi gurin kiran da ake mata. Lantana ce ta man jagora har ya zuwa lambun da take hutawa tare da hadimanta na same ta. Takalma na na cire cikin natsuwa na sanya gwiwoyina a ƙasan gurin, kaina a sunkuye na ce, barka da hutawa ranki shi daɗe. Shiru ta yi min bata amsa min ba, gurin ya ɗauki shiru na kimanin 'yan mintuna 3 kafin daga bisani ta ɗago kanta cikin shan ƙamshi. Ta kalli hadiman nata da suke zaune a gefe da gefenta ta ce musu, ku tashi ku je zan yi sirri da Sumayya. Jiki na rawa suka miƙe suna godiya, gurin ya sake ɗaukan shiru na 'yan mintuna kafin na ga ta gyara zamanta cikin ƙasaita. Ta kalle ni tare da faɗin, zauna sosai Sumayya mu yi magana, aini daga yanzu kin zama ƙawata kuma aminiyata. Kallonta na yi cike da mamaki ina kuma mamakin furucin nata. Zaman nawa na gyara sosai a gabanta na ce, ina sauraron ki ranki shi daɗe. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta kirawo sunana na amsa a natse ta ce da ni, Sumayya, ina so zan sa ki wani aiki ne ta ɓangaren Yarima Ali, ina nufin wato magajin sarki. Tunda ya zamanto kin kasance mai kula da shi ta ɓangaren abincinsa da abin shansa kuma ke ce mai masa hidima ta wannan ɓangaren. Ina so zan yi amfani da ke domin na biya buƙatata. Ina so buƙatata ta biya a kansa na cimma burina.
Na san kin san da maganar auren da ke tsakanina da shi ko? Kallonta na yi ina mamakin maganar tata. Aure a tsakaninta da Yarima? Gaskiya ban san maganar ba. Girgiza kaina na yi na ce mata, wallahi a'a ranki daɗe, gaskiya ban sani ba. Ta ce, to yau na sanar da ki. Iyayenmu za su ɗaura aurenmu ni da shi watan gobe. A zahirin gaskiya ni nake son sa, ko da yana so na to bai kai irin son da nake yi masa ba. Saboda haka nake so na bi matakin da zan samu na jawo hankalinsa, na shawo kansa ya dawo so na sosai. Ina so kafin zuwan ranar ɗaurin auren namu da shi, ina so na mallake shi, na mallake zuciyarsa ga baki ɗaya. Da sauri na ɗaga kaina na kalle ta, sai na ga ta yi murmushi tana ɗaga min gira. Kaina na sunkuyar ƙasa ina ci gaba da sauraron ta. Akwai wasu sinadarai da zan baki ya zamana kina zuba masa a cikin duk wani abincinsa da zai ci da kuma abin shansa. Ina so ya zamana duk abin da zai ci ko ya sha ya zama kin zuba wannan sinadarai a cikinsu. Ajiyar zuciya na sauke tare da ɗago da kaina. Bayan kammala maganarta na ce, to jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga masu son bibiyar mu kuma a shafin Facebook za su iya duba mu a cikin Hausa Novels. Sannan kuma muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, wadda ta kasance ita ma tana kan YouTube. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.